Abubuwa uku masu matuƙar amfani wanda ya kamata a ce kun san da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A yau insha Allah tafe muke da wasu abubuwa guda uku masu matuƙar amfani: lemon zaƙi, aya da kuma zuma. Wannan haɗi ne da zai taimaka muku ƙwarai da gaske matuƙar kuka yi amfani da shi. Idan yanzu kuka fara zuwa tashar ta mai albarka, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi sharing ɗin wannan bidiyo. Hakan zai taimaka insha Allah, da zarar mun saki sabon bidiyo za a dinga sanar da ku. To kamar yadda kuka gani na saka muku a cikin wannan poster, amfanin wannan shine haɗa wato tsumi ne na musamman na ƙara ɗanɗano da kuma tsokano sha'awa, musamman wanda suke fama da bushewar gaba da dai sauransu. Insha Allah wannan haɗin zai taimaka muku ƙwarai da gaske kuma za ku ji daɗin sa matuƙar gaske. Don haka idan yanzu kuka fara ziyartar tashar ta mai albarka, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, ku yi alamar ƙararrawa. Sannan kuma yau za mu yi bayani game da lemon zaƙi da aya da zuma. Yadda za a sarrafa su don haɗa wannan tsumi shine za a samu aya, wato kamar 'yar kwata haka, a sarrafa wannan aya a tace ta, sai a samu lemon zaƙi a saka shi a ciki. A saka lemon zaƙin nan a ciki ƙwaya 5 lemon zaƙin, sai a yanyanka shi ƙanana bayan an ɓare fatarsa, amma sai a zuba shi a haɗa shi da wannan aya. Sannan sai ku markaɗe shi, ku zuba ruwa ku markaɗa. Bayan kun markaɗe an gama tacewa, shine za ku ɗebi zuma daga baya ku zuba wannan zumar a ciki. In kuka zuba wannan zuma za a motse wannan. Ana son mutum ya kama kwana 3 yana shan sa, sannan kullum a yi, kullum a yi. Insha Allahu wannan haɗin zai taimaka muku sosai da sosai. Haɗi ne ba na wasa ba wanda yake matuƙar taimakawa mutane, wanda in Allah ya yarda idan kuka yi amfani da wannan haɗin za ku ji daɗin sa ƙwarai da gaske. Duka duka a nan za mu dakata, sai mun sake haɗuwa da ku a wani bidiyon na gaba. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan sirri da muka kawo muku a yau. Sai mun sake haɗuwa da ku a wani bidiyon na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.